أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Alwajiz, mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehu Malami Usman ibn Fodio rahimahullahu ta'ala. Har yanzu muna cikin albabu salis fi bayani ma warada ani sahabati wattabi'ina fi ittiba'i sunna. Mun yi karatu har muka kawo wannan gaba, wato kusan a sakin layi na farko ko na biyu a shafi na 25. Bayan bayani dangane da waɗannan ƙarni da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukake su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace su da falala. Bayan mun kammala wannan, sai malam ya ce wa idza alimta hadha kullahu, idan ka san waɗannan bayanai dukkansu, lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wadda Allah ta'ala ya aiko masa da Alƙur'ani mai girma, shine wadda Allah ya saukan masa da shari'a, shine ya koya wa al'umma shari'a. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi koyi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tabi'ai sun yi koyi a wurin sahabban Annabi. Tabi'u tabi'ina sun yi koyi a wurin tabi'ai. Manya-manyan maluma magabata sun yi koyi a wurin tabi'u tabi'ina. Wannan addini ya tafi a cikin kiyayewar Ubangiji har zuwa yanzu. Babu wani abu wadda zai zo wa addinin Musulunci gaba gare shi ko baya gare shi da ɓarna. Dukkan komi an rubuta an aje, duk wani abin da kake buƙata an tanadar maka shi. In ka ga baka fahimce shi ba, to bincikenka ne yayi kaɗan. Sannan kuma idan ka fahimce shi baka gane shi ba, to ta iya yiwuwa akwai son zuciya a lamarinka. Wannan duka abu ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya rigaya ya kammala shi. Kenan ya rage maka kai ka yi koyi ne, ka yi bi. Idan za ka yi bi ɗin kuma an gaya maka a ƙanana-ƙananan littattafai ɗin nan, ko ma Ahlari ko Ashmawi, inda yake cewa idan ka zo Bi ko za ka yi koyi, to ka yi bi zuwa ga waɗanda suke bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka yi koyi da masu koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da aka bar maka, babu abin da aka bar maka, Allahumma sai da aka sanar da kai. To malam ya ce fa idza wa idza alimta hadha kullahu, idan ka san bayanan nan gaba ɗayansu, fa alaika, to ya kamata maka bittiba'il kitabi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kawai ka bi littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwa su kaɗai za ka bi. Duk wani abu koma bayan wannan to ci ma bayan ƙoshi ne. Ya ce ɗamfare da wannan, wa bima kana alaihi sahabatu wa tabi'una wa tabi'u tabi'ina min ahwalihim sunniyya. Ya ce bayan su sai ka yi koyi da irin tafiyan nan da sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina cikin wato irin hali da suke tafiya akan sunna, to da irin shi kai ma za ka yi koyi sai ka tafi a kai, sai ka yi koyi ka tafi a kai. Domin idan ka bi ka dace, in ka bi ka dace. Wasiyarihim al-mahmuda, sannan kuma ka samu tarihinsu, wannan tarihi wadda abu ne abin godiya. Tarihi, in ka karanci tarihinsu dole sai ka ji kwaɗayin kai ma ka yi irin abin da suka yi. Me yasa za ka yi kwaɗayin ka yi irin abin da suka yi? Za ka duba ka ga waɗannan mutane me suke nema. In ka tsaya ka bincika gaba ɗaya abin da suke nema, za ka fahimci suna son aljanna ne. In ka dubi rayuwarka kai kuma a yanzu, in ka dubi kanka sai ka ga kai ma me kake nema, sai ka ga kai ɗin ma aljanna kake nema. Sai ka kwatanta irin daɗin da kake ciki a yanzu. Kar mu manta, Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye mu, zai tambaye mu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun wahala, ba dan komi ba sai dan wato duk wanda yake kan hali na ƙwarai sai Allah ya jarrabe shi, irin abin da kake kai irin jarrabawar da Allah zai maka. In ka ga jarrabawarka ta tsananta, to wato abin da kake kai kana tafiya ne akan daidai. Dalilin wannan Allah sai ya jarrabe ka domin ya gani shin za ka iya haƙuri ka doge akan daidai ɗin ko ba za ka tafi a kai ka doge ba. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sahabbai ridwanullahi alaihim da yawa daga cikinsu sun yi dukiya. Me yasa ba su yi dukiya a can ba? Suna gani mu ba za mu tafi mu yi saye da sayarwa mu bar Annabi yana masallaci yana karantarwa, mu kuma ya karantar kalma ɗaya daidai da kalma ɗaya a ce ba ma nan lokacin da Annabi ya faɗi wannan kalma ba. Sai suka lizimci masallaci, irin su Abu Huraira radiyallahu anhu. Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shiga kasuwa. To yanzu kan mun samu abin da muke so, mu ma sai dai a zo a yi karatu a wurinmu. Abu Huraira radiyallahu anhu ya zama hamshakin mai kuɗi gabanin ya koma ga Allah. Daga cikin sahabbai waɗanda wato irin waɗannan bayanan da nake so in faɗa ya kasance a tare da su akwai Al-Khabbab bin al-Aratti. Al-Khabbab bin al-Aratti. Al-Khabbab bin al-Aratti wani lokaci an kawo abinci an ajiye. An kawo abinci an ajiye. Da ya buɗe abincin sai ya ga abincin, wato abincin irin gangariya ne haka. Abinci ne wadda Sai wane da wane ya kamata ya samu wannan abincin. Sai ya fashe da kuka. Ya fashe da kuka. Aka ce da shi yaya? Ya ce ba wai zaman abincin nan a gabansa ne ya ba shi kuka ba, a'a, yana tuna haɗuwan shi da Ubangiji ranar alkiyama, ranar da Allah zai tambaye shi wannan abincin yaya aka yi aka same shi, sannan kuma a wannan lokaci da yake cin abincin mutum nawa suka kwana ba su ci abinci ba. Wannan abin da yake tunawa kenan, mutum nawa suka kwana ba su ci abinci ba a lokacin da yake cin wannan abincin. To karanta irin wannan tarihi da ayyuka, wato ayyukan da sun kai a gode musu, wannan zai sa ka ji cewa kai ma kana buƙata ka kyautata ayyukanka. Sannan duk wani abu wadda zuciyarka ke kai na son duniya, wallahi sai ka ji cewa ka ɗan sassauto, ka ji kana buƙatar lahira sama da abin da yake duniya ɗin, domin da duniyan za ka nemi lahira ɗin. Duk wani abu wadda Allah ya hore maka, to da shi za ka iya neman lahiranka da shi. Idh humul ladhina shahida lahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil fadilati fama amilu bihi amilnahu. Yace abin sani su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaida akan ayyukansu ko lokacinsu cewa lokaci ne ko ƙarninsu ƙarni ne mai falala, su ɗin ma mutane ne masu falala. Sun rayu a cikin ƙarni mai falala, sannan kuma su ɗin mutane ne masu falala. Ya ce fama amilu bihi, duk abin da suka yi aiki da shi amilnahu, sai mu yi aiki da abin. Duk abin da suka yi aiki da shi sai mu yi aiki da shi. Sun ɗauko mana a wurin, wato sahabbai sun ɗauko wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabi'ai sun ɗauko wurin sahabbai, tabi'u tabi'ina sun ɗauko wurin tabi'ai, atba'u tabi'ina sun ɗauko wurin tabi'u tabi'ina, as-salafu salih magabata na ƙwarai sun ɗauko wurin atba'u tabi'ina. Al'amarin haka ya tafi har ya kawo izuwa gare mu a yau. Har ya kawo izuwa gare mu a yau. Mutum yana kwance a cikin ɗakinsa yana bacci yana minshari, bai san yaya aka yi al'amari ya zo nan ba. Idan ya tashi sai ka ji yana ƙoƙari ya zagi sahabi ko ya zagi tabi'i, ko kuma ya nuna cewa abin da sahabin nan ya yi bai kai komai ba. Hasha lillah. Fayajibu ala kulli man arada suluka tariqan najati, ya ce ya wajaba ga dukkan wadda ke neman ko dukkan wadda ke so ya bi hanyar tsira, an yaba hasa an siyarihim, ya yi bincike akan tarihinsu, yaya suka nemi addini, wace hanya suka bi wurin neman ilimi. Domin idan ka ji hanyar da suka bi na neman ilimi, kai ma wannan zai sa ka ji cewa ka tsaya da ƙafafunka, ka tsaya da ƙafafunka domin nema. Wa ahwalihim, da kuma halin da suka shiga, a halin da suka shiga, menene suka yi, yaya mutum ya tafi, wace hanya ya bi, shin ya kammala, shin ya yi kaza, shin ya yi kaza. Wa yanzura fi aqwalihim, sannan ya yi dubi a cikin zantukansu, me suka faɗa a lokacin neman ilimi, me suka faɗa a kan harkar da ta shafi wato biyar addini daidai yadda Allah ta'ala yake so, yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Wa a'malihim, sannan kuma ya duba yaya ayyukansu yake, yaya suke ayyukansu, shin suna ayyukansu ɗin nan Akwai wani abu ne na kasala a ciki ko dai yaya? Kaddara misali, misali ka kaddara, bari ba mu abin nan ɗaya. Na daga cikin aikin wani tabi'i, ya ce shi bai taɓa shiga damuwa ba face sai ya gana da Ubangijinsa, ya yi magana da Ubangiji ba tafinta a tsakaninsu. Abin zai baka mamaki. Bai taɓa shiga damuwa ba face sai ya gana da Ubangijinsa, ya yi magana da Ubangiji ba tafinta a tsakaninsu. Fassarar haka ita ce, bai taɓa shiga damuwa ba face sai ya ƙirdaji lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ke saukowa saman duniya. A yaushe? Idan dare ta raba, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ina mai roƙo nan amsa masa. A daidai wannan lokacin sai ce ya Rab, ga bukatata. Allah ta'ala ya gaya masa dama ina mai roƙo nan amsa masa, shi kuma ya roƙa. Allah bai amsa masa ba. Kun fahimci fassarar? Sannan abu na biyu, dukkan wani wanda yake yin sujada yana yi ne akan duga-dugan Ubangijinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mai sallah koko Allah ta'ala yana cewa na raba sallah tsakanina da bawana kashi biyu. Idan ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Ubangiji ta'ala zai ce bawana ya gode mini, har zuwa ƙarshe. Yana magana tsakaninsa da Ubangiji babu tafinta. Saboda haka a daidai wannan lokaci idan da za ka ce Allah ba ni, sai Allah ta'ala ya baka. In ka ga cewa baka samu ba, to wannan abin in aka baka shi a daidai gaban da ka nema ɗin ba alheri ba ne a wurinka. A daidai gaban da ka nema ba a baka ba, to babu alheri a cikin wannan abin. Bar maganar kawai. Ɗayan uku ne dama, ko dai a baka a yanzu, ko a jinkirta ma zuwa gaba, ko a ajiye ma shi ya zama lada a wurinka. Wannan shi ne. To wannan bawan Allah baya kwanciya ya yi bacci a cikin dare, ya ce shi tunda wato alƙalami ya hau kansa bai taɓa kwanciya a cikin dare ya yi bacci tun farkon dare har ƙarshen dare ba, sai da ya rashin lafiya na mutuwa. La fil hadari wala fil safari, ba a cikin tafiya ba, ba kuma a zaman gida ba. Laisa akhul hajati man bata na'ima, walakin akhuha man yabitu ala wajal. Mabukaci mai buƙata ba shine wanda ya kwana yana bacci ba, walakin sai dai akhuha mabukaci man yabitu wadda zai kwana ala wajal, yana farke, wato zuciyarsa tana zabure. To waɗannan idan ka tuna irin abin da suka yi, za ka ce to ni ko me nake yi? Wani bawan Allah yana fita da ɗiyarsa a kullum da daddare. Wata rana sai bata ga wani abin da take gani ba, sai ta ce baba, ya amsa, ta ce akwai wani katako da nake gani a saman bene a makwabtanmu, kullum ina ganinsa amma sai da daddare nake ganinsa. Katakon ina ganinsa, yau ma gashi nan na gan shi. Ashe mai gidan ne da ke gidansa babu yalwa, ba faɗi, sai ya hau kan benen gidan, a nan yake sallah. Idan ya tsaya a tsaye haka, in ta fita iya kallonta sai ta ga kamar katako ne yake tsaye. Ta ga kamar katako ne yake tsaye. Yana jin wannan maganar, washe gari da mahaifin ya fito da ita, ta ɗaga ido sai ta ce baba yau ba katakon. Ya ce ai jiya kin kori katakon. Maganar da kika yi ne katakon da ya ji sai ya ƙi tsayawa a nan, ya canza wuri yau. Ba wai shi yana buƙata ba ne a gan shi a ce kai ai wane yana yawan tsayuwan dare. Ko kuma wani ya ce kai ai jiya an yi zafi da yawa, lokacin da nake tsaye ina nafilan nan, kai duk bayana ya jike. To in ka ji irin waɗannan tarihe-tarihensu, kai ma sai ya zaburar da kai, sai ka ji cewa to me nake yi wai a rayuwana ta duniya, me nake yi ne?
Me nake yi? Shin waɗannan ayyukan kawai shine? Law aradtal kiswa lalazimtal khidma, lakin in asaraka riqaq fa hasbuka ru'ya. In kana so ka samu tufa, lalazimtal khidma, dole sai ka lizimci hidima, ka je ka yi nan, ka yi nan, ka samu. Lakin sai dai in asaraka riqaq, in wato hurriya ta same ka, kana ganin cewa kai kam yanzu freedom, ba ruwanka da komi, to fa hasbuka ru'ya, sai dai ka gani a mafarki cewa waɗansu suna sa kaya ba dai kai ba. Saboda haka wani ciwo ne wanda yake cikin zuciya, mutum ya yi ƙoƙari ya magance shi, kamar yadda wasu maluma suka ce, dawijar haka la yattasi. Wannan gyambo da ke ƙafanka, sanya masa magani, kar ya yi me, kar ya yi faɗi. Dawijar haka la yattasi. To waɗannan bayan Allah, a yi dubi zuwa ga wato siyarihim, zuwa ga abin nan ɗinsu, a yi dubi zuwa ga tarihinsu wa ahwalihim, da kuma halin da suka shiga a lokacin da suke aikata wannan. Wa yanzura fi aqwalihim wa a'malihim, sannan ya yi dubi a cikin zantukansu da kuma ayyukansu. Wa ya ja'ala zalika, ya sanya waɗannan abubuwa nasba ainihi, a kwarmin idanunsa, abubuwa da yake gani a kullum, abin da yake gani a kullum, ya riƙa kallon wannan, ya ce tun da waɗancan mutane suna yi, to ni ma ga abin da ya kamata na yi. Wa ya khudha nafsahu, ya ɗauki kansa bil jiddi, tare da ƙoƙari, fil amali, a cikin aiki, bima kanu alaihi, cikin abin da suka kasance suna kai, shi ma ya zama yana kai. Duk abin da suka zan suna kai, shi ma ya kasance yana kai. Wannan ita ce kawai fa. Yanzu ba muna zaune a masallacin nan ba? Idan Allah ta'ala ya ƙaddara ma wato rayuwata ta zo ƙarewa zuwa sati mai tahowa, in rayuwata ta kasance a satin nan ne mai shigowa za ta ƙare, sai a zo a yi karatun nan bana nan. Haka ne? Kuma an gama, an wuce wurin kamar an yi ruwa an ɗauke. Sannan babu abin da zai amfane ni face sai abin da na aikata. Idan kai ne Allah ya ƙaddara kwanakinka za su ƙare, sai su ƙare, mu zo mu zauna a yi karatu. Ba za a tambaye ka ba akan abin da muka yi, za a tambaye ka ne akan abin da kai ɗin ka yi. Saboda haka duk abin da mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya aikata ayyuka na ƙwarai, irin abin nan da waɗanda suka gabace mu sun aikata aiki na ƙwarai ne, ai yanzu muke ambatonsu ko? Wadda suka aikata wani aiki wadda ba na ƙwarai ba, ba za mu ambace su ba, ba za mu ambace su ba. Sannan wa yu'ridu amma yahdusu ba'dahum, ya kauda kai dangane da abin da yake wato faruwa a bayansu, bayan sun tafi, wato wani abu wadda aka kawo aka farar da shi a addini, to sai ya kau da kai gare shi, babu ruwan shi da wannan. Ina fata na fahimta, babu ruwan shi da wannan. Wala yaltafitu ilaihi, kar ya juya zuwa gare shi, babu ruwansa. Wa yaqulu, sannan ya riƙa cewa, idza ra'a shay'an mimma uhdisa ba'dahum, idan ya ga wani abu wadda aka farar a bayansu ba irin karantarwansu ba, sai ya ce wa zuciyarsa, ya natsar da zuciyarsa, ya ce laukana khairan ma sabaquna ilaihi, laukana khairan la sabaquna ilaihi. Da a ce wannan abin alheri ne, to la sabaquna ilaihi, da waɗannan bayin Allah wato sun rigaye mu, da su ne suka rigaye mu aikata shi. Tunda ko ba alheri ba ne, kaga kenan su ba su aikata shi ba.
Kenan mu ma bai kamata mu aikata shi ba. Faman salaka sabilahum, duk wanda ya bi hanyar waɗannan bayin Allah, wasala ila ma wasalu ilaihi haqqan haqqan, zai isa zuwa ga inda suka isa gaskiya da gaskiya. Duk wanda ya bi hanyarsu zai isa zuwa ga inda suka isa gaskiya da gaskiya. Wa man adala anhu, wadda ko ya kaucewa wannan hanyar, qila lahu, sai a ce da shi suqan suqan, fasuqan fasuqan, wato nisanta ga nisanta, na nisance ku, na nisance ku. Wannan abin da ya kamata kenan mutane su yi. Duk lokacin da za ka ɗaga idanunka ka dubi wani abu wadda ba addini ba, sannan a ce da kai wannan abin addini ne, to sai ka duba ka gani, magabatan farko an samu irin wannan? Abin da ya kamata kenan. Wannan shine mai ya zama shine ma'auninka. A magabatan farko an samu wannan? Idan ba a samu wannan ba, to sai ka duba ka gani, idan hukunci ne, shin ya yi kama da wani hukunci a cikin hukunce-hukuncen shari'a? In ka duba ka gani, watakila wato abu ne wadda a nan ba a fahimce shi ba, an ɗauki hukunci an sa masa. Idan babu wannan, bayi da wani hukunci, ba komi, abu ne kawai da ya shafi lokuta haka da sauransu, abu ne da ya shafi al'ada ake ƙoƙari a sanya shi a addini, abu ne da ya shafi rayuwa ta mutane kawai, abu ne da ya shafi ƙirƙira na wasu aka kawo aka ce addini ne, sai ka ce to fata lafiya nama lafiya. An fahimce ni ai? Fata lafiya nama lafiya, ku yi zaman ku ne zamana. Wannan shine babban abin alheri a gare ka. Duk wani abu wadda za ka yi domin ka samu lada, to an nuna maka hanyar, an nuna maka hanyar. Babu wata hanya wacce za ka bi ka samu lada ta wannan hanyar face sai da aka gwada maka, sannan kuma waɗanda suka gabace ka sai da suka bi ta. Wa qala al-Fakihani rahimahullah, Shehun malami Fakihani rahimahullahu ya ce, inna fi hadha, lalle a cikin wannan maganar, kalaman balighan, akwai wato magana ta kama hankali, kafiyan isassa, liman nawwara Allahu basiratahu, ga wadda Allah maɗaukakin sarki ya haskaka masa basirarsa. Duk wadda Allah ya haskaka masa basirarsa, to in ya ji wannan maganan dole ya ji ta kama zuciyarsa. An fahimce ni uwa? Duk wanda ya ji dole ya ji kawai ta kama zuciyarsa. Abinda magabatan nan suka aikata shi ya kamata. Idan muka bi shi za mu je ga inda suka je gaskiya da gaskiya. Idan muka kauce to za mu nesanta da su nesanta zuwa sama ga nesanta. Ba don komi ba sai don su ma sun bi ne abinda sahabbai suka bi. Sahabban sun bi abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi kuma ya karantar da su. Wannan shine, wannan ita ce silsila, ita ce silsilar. Sannan walafzuhu, Allah maɗaukakin sarki wato ya haskaka masa lafazinsa, abinda zai faɗa a bakinsa, ya haskaka masa basirarsa, yana aikata abu daidai. Sannan ya haskaka masa lafazinsa, yana faɗin abu daidai. Waƙad alimna, domin fa mun sani, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama lam yamut illa ba'da tamhidid dini wa bayanihi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai mutu ya bar duniya ba face sai da ya shimfiɗa addini sannan kuma ya bayaninsa. Babu wani abu wadda ake buƙata a cikin addinin nan face sai da aka nuna mana shi. Wannan ne ma ya sa a hajjatul wada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya tambayi sahabbai ridwanullahi alaihim, ya ce wace rana ce wannan? Suka yi shiru, suka ce har muka yi tunanin cewa manzon Allah zai kira wannan ranar da sunan da ba ta wato ba tata ba. Ya ce muna ina, muna cikin wani wata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, ya ce to ku sani cewa lallai jininku sannan kuma da mutuncinku da dukiyanku haramun ne ga wato a gare ku, kamar yadda Allah ya haramta wannan rana da wannan wata akan kar ku saba wa Allah a cikinta ko kar ku yi wani barna a ciki. Ya gaya musu wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya ya ce wa sahabbai, ala hal ballagtu, shin na isar da saƙo? Qalu bala ya Rasulallah, suka ce iya Rasulallah, ka isar da saƙo. Annabi ya ɗaga hannunsa sama ya ce Allahumma fashhad, ya Ubangiji ka shaida. Ya ce ala hal ballagtu, ku saurara, shin na isar da saƙo? Suka ce ka isar da saƙo ya Rasulallah, babu abin da ka rage face sai da ka gaya mana. Ya ce Allahumma ishhad, ya Allah ka shaida. Ya ce ala hal ballagtu, shin na isar da saƙo? Qalu bala ya Rasulallah, suka ce iya Rasulallah, ba abin da ka rage sai da ka gaya mana. Ya ce Allahumma ishhad, ya Ubangiji ka shaida. Sai ce falyuballigha shahidu minkumul ghaiba, wadda ya halarci wannan zama ya sanar da wadda bai zo nan ba yanzu. Babu wani abu wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rage face sai da ya sanar. Babu wani abu wadda bayi suke nema wadda Allah Maɗaukakin sarki bai saukan musu shi ba. Duk wani abu wadda mutum ke so a rayuwarsa, wallahi Allah ta'ala ya saukan masa. Sai dai ya ga cewa watakila shi bai fahimci yanayin abin ba, a nuna masa. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya. Malamai suka ce na ɗaya daga cikin ƙarshe-ƙarshen ayoyi da suka sauka. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Shi yasa Imamu Malikin, Imamu Daril Hijra, ya ce fama lam yakun yawma idhin dinan la yakunu al-yawma dina. Abinda bai zan addini ba a wancan lokaci, to yanzu ba zai zama addini ba. Duk abin da ba addini ba ne can, ba a ɗauke shi a matsayin addini ba, to babu kuma wadda wani zai ce shi ɗin nan addini ne. Sannan wa ta'sisi qawaidihi wa arkanihi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba face sai da ya assasa ƙa'idojin musulunci da rukunan musulunci. Wa idahi ma yuhtaju ilaihi min al-ahkamil khamsa. Sannan kuma wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana duk abin da ake buƙata, duk abin da ake buƙata na hukunce-hukunce guda biyar. Hukunce-hukunce guda biyar. Hukuncin addini ko hukuncin rai, haka ne, hukuncin dukiya, mutunci, sannan kuma wato da haƙƙin wani. Gaba ɗaya wannan sai da aka nuna maka yaya abin yake, yaya lamuran suke. In ka bi wannan ga yadda za ka yi, in ka bi wannan ga yadda za ka yi, in ko ga abin da ka yi wadda ya saba wannan, to ga abin da za a maka. Babu wani abu wadda ba a gama maka shi ba. In ka ci dukiyar wani, ka sani ga hukuncin yadda yake. In mutuncinsa ka taɓa, ga yadda yake. Sannan idan jininsa ka zubar, ga yadda yake. Sannan ka riƙi addini, sannan kar ka yadda ka taɓi haƙƙin wani. Wannan abu ne da ya shafi rayuwa. Babu wani abu kuma wadda mutum ke nema Koma bayan waɗannan akwai wani abu? Babu wani abu koma bayan waɗannan. Saboda haka sai da aka sanar da kai, an gama maka komi, ya rage maka ka bi. Duk wadda ka ga cewa ya kauce ma ɗaya daga cikin waɗannan, to ya kauce ne kawai a bisa son ra'ayinsa ko kuma bai fahimci abin ba. Don dole a ɗaga masa ƙafa, ta iya yiwuwa bai fahimci abin ba, sai a masa uzuri ko? Amma Allah shi ya fi sanin abin da ke cikin zuciyarsa. Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsa. In tabbas bai sani ba ne, Allah ya sani, Allah yana ganinsa. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah shi ya san abin da ke ɓoye cikin zukata, ya sani. Saboda haka malam ya ce, summa ahala ala kitabillahi ta'ala, sannan sai ya yi nuni zuwa ga littafin Allah, summa ala sunnati nabi, summa ala sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ya yi nuni zuwa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, summa ala sunnati ashabihi radiyallahu anhum ajma'ina, sannan kuma sai ya nuni zuwa ga hanyar nan da wato sahabban Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su gaba ɗaya, suka bi. To wannan shine hanya: littafin Allah, bayan littafin Allah sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan nan sai me? Hanyar nan da sahabbai suka bi tare da wato ƙoƙarinsu na bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hujja akan haka ita ce Mu'azu ɗan Jabal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa Yaman, sai ya ce da shi: "Ya Mu'az, me za ka yi wa mutanen nan wato hukunci da shi idan ka je, in wani abu ya faru a tsakaninsu suka kawo maka wato hukunci a gabanka?" Ya ce: "Babban abin da zan yi shine zan yi hukunci da littafin Allah." Ya ce: "To in ka nemi wannan hukuncin cikin littafin Allah baka samu ba fa?" Ya ce: "Zan koma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam." Ya ce: "In ka duba cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam baka gane yanayin hukuncin nan yadda yake ba?" Ya ce: "Zan yi ƙoƙari da ra'ayina, amma ba zan yi ƙetare iyaka ba." Fadaraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sadarahu wa qala: "Alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bima yurdillah." Annabi sallallahu alaihi wasallam sai wato ya dafi ƙirjin Mu'azu, ya ce: "Na gode wa Allah wannan da ya yi taufiki, wato ya ba shi dama, shi ɗin nan ya datar da shi, ya datar da manzon manzon Allah cikin abin da zai yardar da Allah, ya datar da manzon manzon Allah cikin abin da zai yardar da Allah." Kaga wannan ɗan aika ne na Annabi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan aikan wane ne? Allah. To shi ya yi ƙoƙari, Allah ya datar da shi cikin abin da zai yardar da Allah. Zai nema a littafin Allah, in bai fahimta ba zai koma sunnar Annabi, in bai fahimta ba zai yi ƙoƙari ra'ayinsa dangane da waɗannan wato abubuwa da ya karanta, amma ba zai ƙetare iyaka ba. Ya ce: "Ba zan ƙetare iyaka ba." To waɗannan hanyoyi su ne waɗanda mutum zai bi. In ya bi su sai a ce ya dace, in ya bi su sai a ce ya dace. Amma idan ya kauce musu sai a ce da shi to wani hanya ya kama. Wa kullu ma kana fi kitabillahi ta'ala wa sunnati nabiyyihi sallallahu alaihi wa sallam aw alaihi amila ashabuhu radiyallahu anhum wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin fa huwa dinullahi alladhi yudanu bihi aw alaihi amalu ashabihi. Wa kullu ma kana fi kitabillahi, dukkan abin da ke cikin littafin Allah, wa sunnati nabiyyihi, da kuma sunnar annabinsa sallallahu alaihi wasallam, aw alaihi amalu ashabuhu, aw alaihi amalu ashabihi, koko wato abin nan, abin aikin da sahabbai suke kai radiyallahu anhum ajma'ina, wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddini, Da kuma waɗanda suka bi su har zuwa ranar ƙarshe, to fahuwa dinullahi alladhi yudanu bihi, shine addinin Allah wadda ya kamata a yi addini da shi, shine addinin Allah wadda ya kamata a yi addini da shi. Wa ma khalafahu, duk abinda ya saba masa, fa huwa bid'atun, shi ɗin nan bid'a ne, wa dalalatun, bata ne, mardudatan, mardudatun afwan, mardudatun, wadda aka mai da shi ala sahibiha, zuwa ga wadda ya aikata shi, ghairu maqbulatin, ba karɓaɓɓe ba ne, ba karɓaɓɓe ba ne. Id law kana fi dhalika khairun lanabbahana alaihi sallallahu alaihi wasallam. Yace domin inda a ce akwai alheri cikin wannan bayanin, to da annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ankarar da mu a kansa. Is saboda ya kasance kana harisan kullal harsi, domin ya kasance mai kwaɗayi ne ga dukkan kwaɗayi, ala nushil umma, akan yayi wa al'umma nasiha, wa iradatil khairi laha, sannan kuma yana so mata alkhairi. Fajazahu Allahu afdala ma jaza nabiyan an ummatihi. Allah ya sakan maka masa gwargwadon irin sakamako da yake wa annabi game da al'ummarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ta'ala ya ce hakika annabi ya zo muku, manzo ya zo muku, daga cikinku yake, ɗan uwanku ne, ɗan adam ne kamar ku. Azizun alaihi ma anittum, abin da ke damunku abin yana da girma a wurinsa, sai ya kwana bai yi bacci ba saboda matsalar da ke tare da ku, matsalar da ke damunku sai ya kwana bai yi bacci ba a kanta. Harisun alaikum, sannan kuma duk wani alheri yana mai kwaɗayinsa zuwa gare ku, yana buƙata ina alherin yake domin ya yi mai ya saman muku alheri ɗin, saboda alheri a kullum yana da wato burinsa al'ummarsa ta samu. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Sannan kuma game da mu'minai wato mai tausaya musu ne, mai tausaya musu ne, mai rangwanta musu cikin lamuransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wani abu da ya shafi al'ummarsa babban burinsa su samu alheri, su samu sauƙi. Wannan shine burin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu. Sannan waja'alana min ummatihi almuttabi'ina li sunnatihi. Ranar alkiyama Allah ya sanya mu mu tashi a ƙarƙashin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka bi sunnarsa. Alka'inina fi zumratihi, waɗanda wato za su kasance a cikin wannan tawaga da za su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam bi fadlihi wa minnatihi. Intaha. Wa huwa hasanun jayyidun wa fihi kifayatun li kulli muhtadin. Wannan bayani wato abu ne mai kyau, sannan kuma ga dukkan mai neman shari'a to wannan ya ishe shi. To wannan ya ishe shi. Nan za mu dakata bi idnillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu sati mai zuwa mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.